To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tarƙashi wata sabuwa in ji ɗan caca bisa yadda asiri ya ƙara tonuwa a yanzu yanzu. Wai jama'a, mai suke nufi da auren Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara ne? Dole idan sai sun raba auren nan. Dauda Kahutu Rarara ya faɗi wasu martani masu zafi bisa yadda ya gabatar da bikin amaryarsa, wato ko Aisha Humaira, har yake cewa da munafukai sai dai ku mutu, mahassada kun makara. Furcin da ya dinga wa jama'a maƙiya wanda ba sa son Aisha Humaira da ta zamto matarsa. Wannan dalilin ne isa ya gaya mutane a yanzu yanzu, ya ce mai baƙin ciki sai dai mai farin ciki ma sai dai, saboda zaman sa Aisha Humaira babu ranar saki, sannan kuma babu ranar rabuwa face illa mutuwa. Ya ce mutuwa ce kaɗai za ta iya raba su da shi da ita, amma ban da mutuwa babu mai raba su da amaryar tasa. Wannan magana da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa, Aisha Humaira ranta ya yi fari fes bisa yadda ta ji masoyin nata kuma angonta ya faɗa wannan kalmar. Take cewa gaskiya duk inda ake neman namiji kuma ake neman masoyi a duniya, babu irin Dauda Kahutu Rarara, in ji amaryar tasa Aisha Humaira. Dama uwar gidan Dauda Kahutu Rarara, wani abubuwa da abubuwan da zai ƙara burge ka da uwar gidan Dauda Kahutu Rarara. Ta fito ta ƙara faɗa wa Dauda Kahutu Rarara, ta ce kar suke a raba su, sannan kuma kar suke ce zai saki Aisha Humaira, saboda sakin nata ba shi da amfani a hannunsa. Kai fa ka ji, idan ba irin su matar Dauda Kahutu Rarara ba, wace ce za ta ringa ba mijinta shawara akan kai a saki abokiyar zaman tata? Idan wata uwar gidan ce, sai ta ringa tunzurawa ta ce kawai a rabu da ita zai fi, amma ita tana ƙara kwantarwa da Dauda Kahutu Rarara hankali, kuma tana ƙara lallaɓa su akan kai saki ce zai saki Aisha Humaira. Wannan dalilin ne yasa Aisha Humaira take kwaɗayin zama tare da ita bisa yadda ta tabbatar da mai son ta ce, sannan kuma ba mai ƙinta bace ba. Har take mata kwaɗayi da ta zauna, suna so su zauna tare su yi zaman dimun da'imun. Mutane sun dage akan dole sai sun raba auren Dauda Kahutu Rarara da Aisha, wato ko amaryar tasa, amma ya ƙara gaya wa maƙiyansa, ya ce sai dai fa su yi haƙuri, babu mu iya raba su, sannan babu mu iya raba wannan auren. Wani abubuwa da Aisha Humaira ta faɗa wa Dauda Kahutu Rarara, wato ko mijinta kuma mai gidanta, ta ƙara kwantar masa da hankali, sannan kuma ta ƙara saka masa nutsuwa a cikin zuciyarsa, har ake mata ikirarin da daga ita babu wata, kuma daga ita an rufe ƙofa. Dauda Kahutu Rarara ya ce tun da yake a duniya kuma ke haɗuwa da 'yan matan industry, ya ce bai taɓa ganin ɗaya mai hankali sannan mai nutsuwar Aisha Humaira ba. Shi yasa ake ganin idan ba aure ta yi ba, ba shi da kwanciyar hankali. Amma maƙiya suna cewa asirinsa ne zai tonu, shi yasa ya aure ta, sannan kuma suna cewa idan bai aure ta ba ƙwansa zai iya fashewa. Wannan dalilin ne yasa ya fito ya ce duk wanda yake da sirri tsakanin sa da Aisha Humaira, ya ce duk mutumin da ya fito tona asiri zai masa kyautar naira miliyan 20. Saboda ya ce ya fuskanci ana masa sharri, ana cewa wai akwai wani abu da yake yunƙurin ɓoyewa, shi yasa ya auri Aisha Humaira. To gaskiya ta fito kuma gaskiya ta yi halin nata bisa yadda yake cewa zama dar.